Ne bai inganta ba, hadisi ne da'ifun jiddan. Amma sai ka ji wasu malamai suna karanta mutane ma asarra man istaghfara walau ada 70 marra. Saboda ana ba wa mutane lasisi cewa ko da sau 70 za ka yi laifi a rana, in ka yi ka ce astaghfirullah, ka gama. Allah ta'ala ya ba mu labarin waɗannan. Fa khalafa min ba'dihim khalfun warithu alkitaba ya'khuduna 'arada hadha al-adna wa yaquluna sayughfaru lana wa in ya'tihim 'aradun mithluhu ya'khudhuhu alam yu'khadh 'alayhim mithaqu alkitab alla yaqulu 'ala Allahi illa al-haqq wa darasu ma fihi wad-daru al-akhiratu khairun lil ladzina yattaquna afala ta'qilun. Ubangiji ce wasu gurɓatattun ‘yan baya suka zo bayansu, khalafa min ba'dihim khalfun, khalfun bi sukunin lam, su ne alkhalafu sayyi, wanda za su maye gurbin na gabansu amma da mummunar kudiri da mummunar aƙida. Shi yasa aka ce khalfun, akwai khalaf, akwai khalf. Warithul kitab, ga su sun abin nan sun gaji littafi, sun gaji alqur'ani, sun gaji hadisi. Ya'khuduna 'arada hadha al-adna, amma abin da yake na kurkusa, abin da yake duniya, shi suke riƙewa. Kullum idan su yana kan duniya. Wa yatim aradun mithlu ya'khudhu wa yaquluna sayughfaru lana. An musu wa'azi ce kai, Allah zai gafarta mana, Allah zai gafarta mana, gafurur rahim. To shedan ya rasa mataki na biyu na biɗa, to sai kangaro mataki na uku, sai ya zayyana maka ma'asi, saban Allah, sai nuna maka ba komai, nuna maka in ma'aikacin gwamnati ne kai, to ka saci kuɗi. An ka saci kuɗi ai sai ka yi aikin alheri, shikenan sai ya wanke maka satar da kai, babu abin da zai wanke maka. Mutanen da za a saci kuɗi a yi musu aiki, wannan ba su da laifi, amma shi wanda ya satar yana nan a matsayin mai laifi. Kamar ɗan fashi ne ya yi fashi ya biya umara ya tafi. To ka gani. To saboda haka wannan mataki na uku shine shi ɗan zai fito ya ta nuna wa mutum. Idan ya samu mutum a nan ma ya jajirce, ya kafe, ya taurare, to sai kina sai ya koma mataki na huɗu. Ce to ‘yan saga'ir ɗin na a riƙa yin su mana, ai sagira ce, don abu ya ce ai ƙaramin laifi ne, ba komai, sai ya ta tara masa sagira. Ƙarshe sagira na za ta yi yawa. Innal jibala min alhasa, daga tsakuwa ake samun dutse. Saboda sagira in ta yawa, ta yawa, ta yawa, ƙarshe kuma za ta iya jan mutum zuwa ga kabira. To idan nan ma ya ga bai yi nasara ba, sai ya gangara mataki na biyar. Mataki na biyar shine bullo masa ta fuskar mubah, ce ai abu kaza halal ne, tunda halal ne kawai kai, kuma ba sai ka yi kawai ka tsaya ka bararraje ka fanta ma yadda kake so. Saboda haka a wajen halal, ci da sha da sutura wanda asali halal ne, sai kuma ta wannan ƙofa halal din sai ya shiga israfi, sai ya shiga wuce iyaka. Maimakon yayi abu daidai bukatarsa, sai yayi wanda ya wuce buka, har ma daga ƙarshe ya ja shi zuwa ga girman kai da jiji da kai, ya zama dan uwan shaydanu. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Allah ya ce kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ku ci ku sha halal ne, amma kar ku wuce iyaka, kar ku yi albazaranci. Amma shi sai ya wuce nan, sai ya shiga albazaranci. Kaga ya fito masa ta ƙofar mubah, abin da asalinsa halal ne, dan ya ci ya sha ya sa kaya masu kyau, ya shiga gida mai kyau, ya shiga sutura mai kyau, to amma kuma zai riƙa kambama masa al'amarin har da ƙarshe ya ji ya tsinduma cikin saɓan Allah. To idan wannan hanya ita ma bata samu ba, ya ga yayi yayi ya kasa fahimtarsa, to sai ya je kuma ƙofa ta shida. Ƙofa ta shida shine sai ya fito masa ta fuskar arrajih wal marjuh. Kun san a cikin sabanin malamai ana cewa wannan shine mai rinjaye, wannan shine wanda ba shi da rinjaye. To sai ya ce a to kai ka riƙa yin marjuh din mana, ai shi ma dai malamai sun faɗa ko da akwai wasu ƙoƙari suke kullum a ce musu malamai sun saba, To in aka ce musu malamai sun saba, to shi ma zai saba. Saboda haka sai ya tafi inda zuciyarsa take ta kwanta, zuciyarsa take so. Shi yasa irin su sai kaga cewa in ya zo gurin wannan malami ya tambaya, in ya je ya bashi ansar da